Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Na'am, yau bidiyon zai duba ne kamar yadda muka gani a taken, ashe rauhani yana iya wahalar da ɗan adam. To kafin mu shiga cikin wannan bayanin, yana da kyau mu yi magana akan wai shin menene ma rauhani tukunna. Rauhani ba wani halitta bane na daban saɓanin halittu da muka san su tsakanin mala'ika ko kuma aljani. Shi rauhani wasu sun ɗauka kamar wani nau'i ne na cikin mala'iku ko kuma wasu halittu ne da Allah su ma ya halicce su ba don komai ba don ibada, ma'ana kamar yadda ya yi mala'iku. To abin yadda yake a zahiri a asalinsa shine rauhani ko kuma aljani babu wani bambanci, duka halitta ɗaya ne, duka halitta ɗaya ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Sai dai bambanci, idan aka ce wannan rauhani ne, ba yana nufin wani halitta ba ne na daban saɓanin aljani. Su mutane ne ko in ce halittu ne wanda suka bi Allah da manzansa, kamar yadda muka samo a Ƙur'ani a suratul Jinni, inda suka saurari shugaba sallallahu alaihi wasallam yana karatu, yana isar da saƙon Allah Ƙur'ani, suka zo suka yi mubaya'a kamar yadda muka samu labari daga suratul Jinni. To ire-iren wa'innan da suka yarda da Allah da manzansa kuma suka fi karkata a wurin aikata ayyuka na alkhairi, ayyuka na bin Allah subhanahu wa ta'ala, suke ƙoƙarin kauda ko kuma ƙin aikata abubuwan da suke na kaba'ira. Kamar yanzu mu ne a cikin mutane wanda Allah ya baka daman sani, yake ƙoƙarin yin haka cikin ibada da kuma bin shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma kyautatawa halittu gabaki ɗaya. Wannan sai mun kira shi da ko wali ko malami ko shehi da dai sauransu. Ka kyautata mishi zaton cewa wannan zai iya aikata kuskure, zai iya aikata laifi bisa kuskure, ba wai da gangan ba. So kuma idan ma ya aikata da gangan, yana da saurin tuba saɓanin wanda bai kai wannan darajar. To haka wa'innan rauhani, wannan tambari ne ko in ce wannan suna ne da ake amfani ga wa'inda suke cikin aljanu wanda suke bin wannan tafarkin. Su ake kira da rauhani, ba wani halitta ba ne na daban saɓanin aljani. So wannan kenan shine abu na farko. Sannan maganar da muke shine, to bayan ka san ashe rauhani aljani ne, amma aljani mai bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, to kuma sai muka ce ashe yana iya wahalatar da mutum. Wannan tabbas haka ne. Hanyoyi da ake samu kafin mu iso ga wannan maganar shine, ya ake samun rauhani? Na farko sai mu ɗauka ɓangaren gado. Ɓangaren gado zai iya ya kasance ka fito daga tsatson malamai. Malamai irin na da mun san su da yawan ibada, bin Allah subhanahu wa ta'ala, ladabi da dai abubuwa makamantan haka. Wannan ya saka rauhanan suke bibiyar su, ko kuma su malaman suke bin hanyoyin da ta dace har su mallake su, ma'ana su same su suna taimaka musu cikin abubuwan da su ba za su iya su yi ba na zahiri. Domin mun sani Allah ya bambanta yanayin halittar mu, su suna iya ganin abin da ba ma gani. To su kuma suna jin daɗin su ga mutum kuma yana bin Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan zaman sai ya kasance kamar ana wani trade by barter ne. Su suna zama kusa da ɗan adam wanda yake bin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suke taimaka masa cikin abin da bai da ikon iya gani a wannan lokacin. So ana iya gadansa ta wannan hanyar idan ya kasance ka fito daga tsatson malamai, ko kuma a'a, ka fito Daga tsatson masarauta ko sarauta. So malaman sarakuna na da, ko in ce masu mulki na da, musamman waɗanda suke da alaƙa da musulunci ko wanda suke da adalci, mun sani da ma mutum ba a bashi sarauta sai ya kasance shi malami ne. Idan mutum ba malami ba ne ba, bai san addini ba ma, ba a bashi sarauta. Mafi yawanci ma da limamin garin to shine sarkin garin. To daga baya ne abubuwa suka dinga sauyawa, ake samun limami daban, sarki daban, amma sarkin ma dole sai ya kasance mai ilimi da sauransu. So ake samun irin wa'innan. Kuma mun san zaman masarauta, idan ba rauhani ba ne kuke da su a kan gidanku, to tabbas akwai aljani gawurtacce, wanda idan misali shi ma su ma aljanin suna iya cutarwa ai ko a gidan sarauta. Amma yau muna magana ne akan rauhani. So ta wannan hanyar shi ma ana iya gado. Sai kuma na uku, zai iya ya kasance ka fito ne daga tsatson mafatau ma menene ake ce musu, 'yan kasuwa, mace masu fatauci kenan, 'yan kasuwa, 'yan kasuwa. To su ma 'yan kasuwa da su ma suna amfani da irin wannan. Mafi yawanci idan ba aljanin ba, za a ga rauhani ne. Ma'ana in ce aljani, wanda za su iya su bi ta kowace hanya kawai su samu kuɗi. Shi kuma rauhani a'a, za a samu kuɗin amma ta hanyar halal. Duk wani hanya ta halal shi za a bi a samu. Wa'inda kuma suke amfani da aljanin kuma su ma sai za ka ji an ce ka yanka ko mutum ko wani abu, aikin aljanu ne. Shi kuma wa'incan za a ce ga abubuwan da za ka yi ƙila daga cikin ibada ko wani abu a ce ka dinga yi da sauransu. So irin wannan. Haka zalika akwai kuma gidan da su kuma an san su da jarumai ne, ma'ana masu irin farauta ne, irin dawa haka da dai sauransu. To su ma daga ciki ana samun rauhanai wanda suke ta wannan ɓangaren. Abin nufi a nan shine rauhani ya kasu kashi-kashi, ba kowane rauhani ba ne ba malami. Ma'ana a ce malami ne ziryan, a'a, akwai malamai daga cikinsu, akwai sarakuna daga cikinsu, masu mulki kenan, akwai 'yan kasuwa daga cikinsu, akwai masu ba da magani daga cikinsu, akwai jarumai daga cikinsu waɗanda su aikinsu shine fita dawa da dai sauransu. So dukka wa'innan jerin yanayin rayuwar ana samu daga cikin rauhani. To zai iya ya kasance idan ka fito daga ɗaya daga cikin irin ire-iren wa'innan gidan, wanda kuma mun sani kafatan kafatan mutane in baka cikin wannan kana cikin wancan. Ga yanayin ɗabi'a ko in ce yanayin rayuwa ta mutanen da, dole ne kana ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa. So idan ya kasance kuka yi sa'a, ku kan gidanku ba aljanu ba ne masu cutarwa, rauhanai ne. Idan ya kasance suna bibiyar ku, sai kuma aka yi sa'a sai ka zamo ɗaya daga cikin waɗanda suka gaji wannan baiwa na kakannin naka, ma'ana su wa'innan rauhanan suka zaɓi su so su yi rayuwa da kai don taimaka maka kamar yadda suka yi rayuwa, kamar taimaka maka kuma kai ma ka taimaka musu. Da me za ka taimaka musu? Kamar yadda na faɗa shine su suna jin daɗin zama da wanda yake shi ma mai bin Allah, suna jin daɗin yin haka. To kamar abin trade by barter ne, ba ni gishiri in baka manda ne. An fahimta? To idan suka zaɓi akan cewa kai ka zamo, ma'ana kai gadon wannan abu na iyaye da kakanni, sai kai kuma ka nuna cewa a'a, kai fa ba ta wannan hanya kake ba. Misali, sai ya kasance kakanninka ko kuma mahaifi ko mahaifiya ko kuma dai wani abu sun kasance masu ba da taimako, magani domin al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallam samu waraka. Sai kai kuma ka fito ka zama ɗan zamani, kana ganin kamar wannan ba za ka iya ba, wannan ba shi kake so ba, kai kasuwanci kake so. To insha Allahu za ka shiga kasuwancin, amma babu abin da za ka tarar a ciki sai asara. Har sai in ka dawo ka bi wannan hanyar, to kuma nan sai ka ga an buɗa maka hanyar da Da taimakon Allah mutane suna zuwa gurinka neman taimako, kana taimaka musu, kuma still kai ma kana samun hadiyya wanda mutane su dinga baka domin ka dinga gudanar da wasu abubuwa na rayuwarka. A'a, ka fito ne daga gidan sarauta, suka zaɓi akan cewa kai ne zaka gaji wannan sarautar, kai kuma sai ka nuna cewa kai san ba wannan ba, kai ba harkar sarauta kake so ba, kai karatu za ka yi, ko kuma kai malami ne, kai me ya haɗa ka da sarauta? To insha Allahu rabbi an dinga haɗa ka faɗa kenan da mutanen gari har sai ka dawo ka karɓi wannan sarautar, sai kuma ka zauna da kowa lafiya. To a taƙaice, mafi yawanci idan ya kasance kan gidan naku ga abin da suke tafiya a kai, kuma sai ka zama zaɓaɓɓe daga cikin wanda suke son ya ci gaba da gudanar da wannan abin, ka nuna cewa kai kuma ba shi kake so ba, to nan kuma za a dinga gwada kanka, za a dinga kawo maka imtihani ta inda kake zato da ta inda baka zato, har sai ka dawo ka karɓi kiranka. To wannan shi ne. Wannan kuma shi bai ma sani ba, shin wai gidan nasu ma suna da irin wa'innan abubuwan? Aljani ne akan gidan nasu ko rauhani? Kuma sannan wani irin abu ne suke a kai? Wani matsatsalinsa gabaki ɗaya kan irin wannan ne, ba iya rauhani ba, hatta aljanu suna da irin wa'innan abubuwa. Su kuma wa'innan aljanun wani lokacin sabida wani abu da ake musu yanka da shi ko kuma wani abu, to kuma sai su daburce maka lamarin rayuwa. Duk da cewa ba a kansu muke magana ba, akan rauhanai ne. Mafi yawanci rauhani in ma wani abu ne, in ma maganar sadaka ne, bai wuci a ce maka ka dinga yin sadaka kuma abubuwa wanda ba za su cutar ba, kuma ko da ma baka zo kana yi ba, a zo ana yi ba, ba za su cutar ɗin ba. Saboda su, kamar yadda na faɗa ne, dukkanin wani abu wanda ya kasance kaba'ira ne ba sa son shiga ciki. So amma idan ka ƙi kiran abin da ya kamata ka yi, to kuma ba wai maganar cutarwa ake ba, a'a, ana so ne ka dawo ka bi hanyar da ya dace. To wannan shine karatun da muke so mu yi magana a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A neman ƙarin bayani amma ta hankali.